Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin rayuwa ta wallafar Rahama Muhammad Rufa'i na Lili. Cikin sauri kuwa direban da Nasmar ya kira ya je gurin su Suhaima yana cewa, "Sannunku." Latifa ce ta ce, "Yauwa, sannu." Ya ce, "Yarima ne ya ce na mai da ku gida." Latifa ta ce, "Ayya, ya Nasmar?" Ya ce, "Eh shi, don haka mu je, ga mota can na kai ku." Suna isa wajen motar, Salman ya ƙaraso ya ce, "Yauwa, za ka kai su gida ne?" Ya ce, "Eh, Yarima ne ya ce na kai su gida." Ya ce, "Ok, shikenan, dama yanzu nake son kai su. Suhaima, dan Allah ki kula da kanki, kin ji? Allah ya ƙara lafiya. Insha Allahu za ki ganni." Daga masa kai kawai ta yi da buɗe musu gidan bayan motar ta shige, ta kifa kanta akan cinyarta, wasu hawaye suka ƙara zubo mata. Sai ya girgiza kai kawai ganin yadda ta yi, kana ya juya ya koma ciki. Latifa har ita ma ta saka kanta cikin motar za ta shiga, sai ta ga kamar Najib da wata suna shigowa. Nan cikin sauri ta dakata da shiga motar, ta ɗago da kanta. Aiko Najib ɗin ne da budurwarsa Bilkisu. Nan gaban Latifa ya faɗi, ta zuba musu ido har suka ƙaraso inda take. Najib ya kalli Bilkisu ya ce, "Yauwa lovely, ga ƙanwarki Latifa, ku gaisa." Nan cikin farin ciki ta ce, "Barka Latifa." Ciki ciki Latifa ta ce, "Barka." Ta ce, "Ita ma ƙanwarka ce? Amma ya aka yi ban santa ba?" Bai bata amsa ba, sai ma ƙara tsaye da idonsa da yi akan Latifa ɗin ya ce, "Me yasa za ku je gida tun yanzu? Ku bari sai an jima mana." Kan ta bashi amsa sai ga wani saurayi ya zo gun, ya kalli Najib ɗin suka yi musabaha. Kana ya kalli Latifa, ya mai da kallonsa kan Najib ɗin ya ce, "Dan Allah dan uwa, ka bani wannan ƙanwar taka mana." Najib ya ɗan yi sakaka, kana ya ce, "Ayya, wannan ai tana da wanda take so, kuma batun aure ne a tsakaninsu." Saurayin ya ce, "Ayya, I'm so sorry, sai an jima." Yana barin wajen, Najib ya kalli Latifa ɗin ya ce, "Kin tsaya kina kallo na, ki shiga motar ku tafi mana." Ta ce, "Ni na fasa, tare da Ammi zan koma." Ta faɗi hakan ranta ɓace. Ya ce, "Wannan ne kuma baki isa ba, don haka maza ki shiga mota ku tafi." Ya faɗi hakan shi ma ransa ɗan ɓace. Cikin turo baki ta ce, "To ni me yasa zaka koran min saurayina bayan kai ga ka ga budurwarka?" Murmushi ne ya kubuce masa ya ce, "Wallahi idan baki shiga motar nan ba sai na tsinka miki mari. Tukunna ma samari nawa kika yi a wajen nan?" Shiru ta yi masa. Nan wani ya ƙara zuwa ya ce, "Assalamu alaikum." Ya ce, "Wa alaikas salam." Kallon Latifa saurayin ya ce, "Dan Allah ‘yan mata, ina son magana da ke." Ya kai ƙarshen zancen da ɗan yin gefe alamar yana jiranta. Nan ta yi niyyar zuwa gare shi. Ai babu zato babu tsammani sai ji ta yi Najib ya ɗauke ta da mari. Ganin zai ƙara mata wani, ai babu shiri ta yi saurin shigewa motar. Inda tana ji budurwar tasa na cewa, "Ashe da gaske kake zaka mare ta?" Shi dai direba jan su kawai yayi suka bar wajen. Yayin da Najib ɗin yayi wa Bilkisu shiru da kallon saurayin ya ce da shi, "Ka yi haƙuri, an yi mata miji." Yana gaya masa hakan yayi gaba abinsa. Kallo ɗaya za ka yi masa ƙasar ransa ya gama ɓaci. Nan Bilkisu ta bi bayansa tana mamakin canjawarsa lokaci guda. Direban ya kalli Latifa ya ce, "Abin mamaki, yau Najib ne da marin mutum?" Shiru Latifa ta yi masa, sai ya ci gaba da cewa, "Da a ce Nasmar ne da babu abin mamaki, amma Najib ban taɓa gani ya yi mari ba. Ke ma ki gyara, gaskiya kin ɓata masa rai, dan ban taɓa ganin yanayinsa ya koma haka lokacin da ya mare ki ba." Ita dai Latifa bata tanka masa ba, yayin da Suhaima duk wannan bidirin da ake yi bata san me yake faruwa ba, dan tunda ta shiga motar ta kifa kanta a cinyar ta, shikenan fa tunanin ta ya tafi can wajen ganin Nasmar da Rukayya da take masa magana cikin yanga-yanga, shagwaba shagwaba haka, kamar yadda ta fahimta a nata tunanin. Still hawaye bai bar zubar mata ba, dan gashi duk ya nuna a jikin rigar tata kamar an zuba mata ruwa. Wallahi san bata san ma Najib ya zo wajen ba, har ma ya mari Latifa. Ita ka cokan ma bata ji a jikinta direba na jan motar ba, sai da ta ji Latifa ta kai hannunta jikinta sannan ta dawo hayyacinta. Cikin sauri ta ɗago kanta, a nan ta ga suna harabar gidan. Mamaki ne ya ɗan bayyana a fuskarta. "Mun zo ai, ina ta miki magana baki ji ba." Latifa ta gaya mata hakan, nan ta fita daga motar, ita ma Latifan ta fito. Kan su yi wani motsi sai ga wata mota ta shigo harabar gidan. Bayan ta tsaya, wasu 'yan mata ne guda uku suka fito. Kallo ɗaya Suhaima ta yi wa ɗaya daga cikin su, ta san ita ce Ummi, yarinyar mamar Ramlat. Saboda yadda take ɗan kama da yarinyar. "Kai kai kai," Latifa ta faɗa hakan lokacin da idon ta ya sauka kan Salimatu, wato ƙanwarsu Nasmar. Tsantsar kama take da Najib, babu abin da ya raba su. Ita ma Suhaima da ta kalle ta sai da mamaki.
Ya kama ta. "Gaskiya tana kama da masoyinki Najib sosai," Suhaima ta faɗa hakan tana mai kallon Latifa. Latifa ta ɓata fuska ta ce, "Na gane abin da nake son ganewa, Suhaima. Najib yana so na, amma zai sani tun da ya mare ni ɗazu." Suhaima ta ce, "Ban gane ba, yaushe ya mare ki?" Hararta ta ce, "Kina nufin ki ce baki ga lokacin da ya mare ni ba?" Ta ce, "Wallahi ban ga komai ba, ban ma gan shi a wajen ba, yaushe ya zo wajen?" Shiru Latifa ta yi mata ganin su Ummi suna nufo su. Suna ƙarasowa, Salima ta kalli Suhaima ta ce, "Haka kawai na ji a raina sunanki Suhaima." Suhaima ta yi murmushi, Ummi ta ce, "Tabbas haka kawai na ji a raina sunanki Suhaima." Suhaima ta yi murmushi, Ummi ta ce, "Tabbas ki kula dan kamar muna kama da juna. Ya tabbata ita ce ‘yar uwar nan tawa da Mommy ta ce min zan ganta." Latifa ta ce, "Abin mamaki, ya aka yi kika gane ta haka lokaci guda?" Madina ta ce, "Amman Salima ta bata labarinta, haka momin Ummi ma ta bata labarinta." Latifa ta yi murmushi ta ce, "Duk da haka sun yi saurin gane ta, ni sunana Latifa." Salima ta ce, "Ke ma Ammi ta gaya min ke." Suhaima ta ce, "Sannun ku da dawowa." Yau sannu. Daga haka suka yi ciki. Salima ta yi ɓangaren Ammi da ke a hannunta, wannan ya nuna ta san bata nan. Hakan ma Madina, yarinyar sarauniya Hajara, ita ma da nata kiɗin ɗaya ɓangaren mahaifiyar tata. Suhaima ko buɗewa Ummi ta yi suka shiga falon gabaki ɗayansu. Ummi ta ce, "Ni kam zan bar ku na shiga ciki na yi wanka." To, suka ce mata. Hakan ya sa Latifa ta kwashe komai ta gaya wa Suhaima, ta ƙara da cewa, "Wallahi Suhaima, marin Najib da zafi sosai." Ta ce, "Na san duk zafinsa bai kai na ya Nasmar ba." Ta ce, "Ko ya kai ko bai kai ba, ina tabbatar miki sai ya zo ya bani haƙuri." Ta kai ƙarshen zancen da mai da hankalinta ga baki ɗaya akan Suhaiman, ta ci gaba da cewa, "Sannan kuma ki daina saka abu a ranki haka dan zai iya jawo miki wani abu daban. Haba Suhaima, ki dinga daurewa mana." Jin numfashi ta yi, hawaye ya zubo mata, ta ce, "Gaskiya akwai Latifa, ina son Nasmar da yawa, ina son ki bani shawara. Ki duba fa, kawai ganin sa da budurwarsa a haka hankali na yayi wannan mugun tashin. Na ji na manta da kowa da komai a duniyar nan. Ji na haka ya ɗauke, in ban da haka me zai sa ban ji chapter ku da Najib ba? Ban da haka ma me zai sa ba zan san mota na tafiya ba? In ban da haka ma me zai sa ba zan san mun iso gida ba? Yau idan ta kasance matarsa ce suna masu aikata kyakkyawar rayuwa irin ta ma'aurata na gansu a hakan, me kike tunanin zai faru da ni?" Dafa kafaɗar ta Latifa ta yi da cewa, "Ki yi haƙuri, komai yayi farko zai yi ƙarshe. Wallahi Suhaima, a yanzu na fara jin tausayinki, amma ki sani ba ni da wata shawara da zan baki face abu guda uku. Na farko, ki dage da addu'a. Na biyu, ki daina kai kallon ki inda yake bare ki ga abin da zai tada miki hankali. Sannan ki saki ranki ki yi rayuwa irin ta kowa saboda kaucewa fadawa cututtuka. Ina nufin ki saki ranki ki bawa masoyanki dama su dinga ɗebe miki kewa. Misali idan ni ce ke, ba zan taɓa korar wannan mutumin da ya nuna yana so na ba. Wallahi ina tabbatar miki Suhaima, idan kika riƙe shi zai yaye miki damuwar ya Nasmar kashi 70 cikin 100. Dan gayan zai yi daɗin mu'amala sosai. Ki lura da barkwancinsa da sakewarsa gare ki. Irin waɗannan mazajen ba su cika kawo mata matsala akan komai ba, musamman idan suka mutu a kanki. Latifa, kin kasa fahimta ta. Ni fa zuciyata Nasmar take so, shi kaɗai take ƙauna, kuma ba za ta so wani bayan shi ba. Me zai sa na tsaya da wasu don saboda kawai su ɗeban kewa? Ba kya ganin hakan shine mafarin yaudara? Shine abin da wasu matan suke aikatawa, wasu mazan suke cewa mata mayaudara ne? Ni kan ba zan iya tsayawa ɓata wa kaina lokaci akan hakan ba." Latifa ta gyara zama ta ce, "Ba haka nake nufi ba Suhaima, ba wai yana nufin yaudarar su zaki ba. Abin da nake nufi shine idan kina kula wasu samarin, anan zaki san kanki, ki san wace ce ke, ki san darajar da kike da shi, anan ma zaki san Nasmar ya dace da ke ko a'a. Idan ya dace da ke, ki ci gaba da son sa. Idan ko kika ga bai dace da ke ba, ina tabbatar miki lokacin da zaki sake shi a ranki, ki kama wanda ya kawo kafarsa gare ki dan soyayya, ni ba ma zan sani ba, sai dai kawai ki kawo min labari. Amma idan har kika saka a ranki cewa shi kadai kawai zaki kula a zuciyarki da kuma zahiri, ina tabbatar miki zaki yi nadama nan gaba, musamman ma idan shi babu son ki ko kaɗan a cikin zuciyarsa, san bai san ma kina yi ba. Ina tabbatar miki zaki yi rayuwa ne cikin kunci da bakin ciki. Wallahi ki daure ki kama addu'a, sannan ki riƙe dukkan wanda Allah ya kawo miki shi da sunan yana son ki, ki riƙe shi da muhimmanci, dan kina naki ne Allah yana nasa, kuma nasa shine gaskiya. Dan Allah Suhaima, ki tsaya ki kula da dukkan wanda ya zo gare ki da batu na soyayya." Shiru Suhaima ta yi, can ta ce, "Na gode ƙawata, amma gaskiya duk wanda zan kula zan gaya masa maganar gaskiya akwai wanda nake so, dan kar ya sakankance da ni. Daga baya ya zo yana cewa na yaudare shi. Wallahi Latifa, baki jin da nake jin Nasmar ba ne a raina, ina son sa fiye da komai a rayuwata." Murmushi Latifa ta yi ta ce, "Na sani." Ummi ce ta fito cikin shiga daban, Wannan yasa suka gane ta yi wankan ne har ta canja kaya. Ta kalle su da murmushi ta ce, "Daga ganin wannan zaman naku zama ne na tattaunawa akan matsala ta soyayya. Ku gaya min dan na ji ko zan ƙaru. Dan babu abin da yake damuna a yanzu face hakan." Suhaima ta kalle ta da mamaki ta ce, "Abin mamaki, ya aka yi kika gane hakan?" Ta ce, "Kawai hasashe na yi, ba wai na tabbatar ba ne. Sannan hakan yana da nasaba da yanda ban da damuwa da komai a duniyar nan sai ita. Shi yasa duka lokacin da naga mutane suna magana ko sun yi shiru, sai naga kamar magana suke akan matsala ta soyayya." Latifa ta ce, "Ba mu labarin rayuwarki, sai mu tofa miki namu, ko Allah zai sa ya zamo silar samun nasararki." Ta ce, "To, ni suna na Ummi, na kasance ina matuƙar son soyayya a zahiri da kuma baɗininta. Ina son so sosai, irin sosai ɗin nan fa nake gaya muku, musamman da na kasance mai karance-karancen English novels da kuma Hausa novels. Ina cikin haka sai na ga wani saurayi a nan cikin makarantar mu. Kawai ni dai yayi min, kuma ya kasance a saman saman mu. Wannan shekarar zai gama haɗa digiri ɗinsa. Ba ma haɗuwa da shi sai a wajen cin abinci ko kuma wajen shaƙatawa na makaranta. Komai nasa burge ni yake yi, maganarsa, tafiyarsa, wankansa, ko komai nasa ma yayi min. A hankali a hankali sai na fara ganewa ba fa burge ni yake ba, son sa nake yi. Amma me, ba zan iya zuwa na ce ina son sa ba, ba zan iya nuna masa alamar hakan ba samsam, saboda ina matuƙar son na daraja kaina a gunsa. Soyayyarsa tana saka ni kuka a cikin dare. Idan lokacin karatu yayi kuma raba hankalina nake guri biyu, rabi wajen tunaninsa, rabi wajen fahimtar me ake koyar da mu. Kuma kun san dole ɗaya zai rinjayi ɗaya. Sai ya kasance nake ganin kamar na fi kowa matsala a duniyar nan. Duk zaman da zan ga mutane sun yi, sai na yi tunanin suna tattauna magana ne akan soyayya. Lokacin da na fahimci mun zo ƙarshe a karatun namu, a nan hankali na ya fi na wanda za a ɗauki ransa tashi, saboda ban san a wace ƙasa yake ba, ban san wane ne shi ba. Yanzu haka ji nake yi na fi kowa damuwa a duniyar nan, saboda yadda na faro son sa da ƙaunarsa. Haka na taho na bar shi a yau ba tare da ya san ni ba, ko kuma ni na san wane ne shi ba. Kuma na san ni dai a nan mun rabu kenan har abada, saboda mahaifinmu baya barin mu ci gaba da karatu a gidansa. Bare na ce zan zauna a can na ci gaba, ko zai gani ya ji shi ma yana so na. To abin ba a nan yake ba, kamar yadda a yanzu kuka gan mu mun gama secondary school ɗin nan, haka za a ba mu dama a yanzu mu tsaya da samari, zuwa gaba kaɗan sai a ba mu lokacin tsaida wanda suka yi mana. Wannan ra'ayin mahaifinmu kenan. Duka yaransa mata babu wacce ta kai shekara 19 a gabansa bai aurar da ita ba. Idan kin je gidan mijinki kuna kuma sha'awar ci gaba da karatun, to ko a wace ƙasa ce sai ki je ki ƙarasa. Latifa ta ce, "Lallai mahaifinku yana da tsari mai kyau." Suhaima ta ce, "Yanzu shikenan kin sallami soyayyar taki kenan?" Ummi ta yi murmushi da cewa, "Ko ɗaya, Jamal shine rayuwata, shine wanda zuciyata take so, sannan ba zan so wani ba bayan shi. Hakan yasa ba zan tsaya da wasu mazaje da sunan soyayya ba, saboda na san ba son su nake yi ba. Hakan yasa ba zan tsaya na yaudare su ba kuma na ɓata wa kaina lokaci." Suhaima ta kalli Latifa, ita ma ɗin ita ta kalla. Ta ce, "Kin ji ko? Yanzu kin yarda ba ni kaɗai ce mai tunani irin wannan ba? Kin tabbatar akwai masu irinsa a bayana?" Latifa ta ɗauke kallonta daga kallon Suhaima da niyyar ba ta amsa, sai ta kalli Ummi ta ce, "Yanzu kina ganin haka da kika yanke wa kanki ita ce hanyar gaskiya?" Ta ce, "Ita ce hanyar gaskiya ba ita ce hanyar gaskiya ba, duk da ban sani ba. Abin da kawai na sani shine shi nake so, kuma ba zan so wani ba bayan shi." Ta ce, "Lallai aiko kina da aiki. Zan gaya miki wata gaskiya, yanda kika bar shi a can, to ki yi ƙoƙarin manta shi a nan, dan bai zama lallai hakan ya kasance alkhairi a gare ki ba. Ki kula wanda ya zo da batu na soyayya a gare ki, hakan zai fi baki nutsuwa da kuma kwanciyar hankali." Ummi ta girgiza kai ta ce, "Ban taɓa soyayya ba, shi kaɗai na taɓa yi wa soyayya. Kin ga kuwa mantawa da shi abu ne mai wahala. Sannan ban ma ji a raina zan iya mantawa da shi ɗin ba kamar yadda kika ce a yanzu." Latifa ta ce, "Wallahi maganar gaskiya nake gaya miki. Idan har kika bari kika bi umarnin zuciyarki kika tafi a haka, gaba nadama ce za ta biyo baya a gare ki. Amma idan kika sallama wa Allah komai a yanzu, idan har kika danne zuciyarki kika fara kula wasu samarin, sai kiga Allah ya iya canja miki zuciyar taki, ya saka miki soyayyar ɗaya daga cikin su. Sai ki ji ma kin manta da wani Jamal. Naga kamar baki fahimce ni ba. Ki je ki zauna ki yi nazari, zaki gane shawarar da kika yanke wa kanki ba ita ce mafita ba. Na san ke mai wayo ce, zaki gane abin da nake son ki gane." Ummi ta ce, "Ni fa ban ce ban fahimce ki ba, ban kuma ce miki ban gane abin da kike nufi ba. Abin da nake nufi shine shi nake so, so guda ɗaya ne tak, kuma Jamal nake yi wa wannan so ɗin. Amma shawarar ki shawara ce mai kyau. Na ma gama nazari a kanta a yanzu. Zan kula samarin da za su nuna soyayyarsa a gare ni saboda mahaifina a yanzu. Dan na san idan ya ɗiban mana lokaci ba mu tsaida waɗanda muke so ba, to zai aurar da mu ne ga 'ya'yan abokansa, kamar yadda muka ga yayi ma wasu yayyan mu mata. Hakan yasa da kika yi min waɗannan zantuttukan, tunani na ya canja, dan na san duk tsiya zan auri wanda yake so na fiye da ni wanda nake son sa, tunda ina da wanda nake so." Latifa ta ce, "Good, yanzu na ji zance. Kin ga idan ma kika auri wanda yake son ki, Zaki fi samun nutsuwa da kwanciyar hankali a gidan auren naki, amma hakan ba wai yana nufin na kalubalanci wanda kike so bane. No, idan zai zo ya ce yana son ki, zan fi baki ƙarfin gwiwa akan ki aure shi, dan na san so da so idan suka haɗu waje guda zama suke yi abu guda. Ta ce, Latifa, na fahimce ki. Murmushi Latifa ta yi da dafa kafaɗar Suhaima ta ce, ke ma kin fahimce ni? Ta ce, eh, ni ma na fahimce ki, amma ki sani wallahi ko na auri wani ɗa namijin, yanda dai nake ji na a yanzu zan rayu da son su ne su su biyu a cikin raina. Wannan gaskiya nake gaya miki, don kawai ki sani ki saka ni a cikin addu'arki, Allah ya bani shi, ya sa ya zama miji a gare ni, ya kuma zama alkhairi a gare ni. Ummi ta ce, insha Allah ko ma wane ne in dai kina tare da shi bai isa ya tsallake soyayyar ki ba yar uwa. Kamar yadda kike jin son sa a ranki, zan taya ki da addu'a ni ma akan Allah ya saka masa son ki ke ma a cikin ransa. Sannan yadda zan kasance cikin yi miki wannan addu'ar, ina so ke ma dan Allah ba dan ni ba ki yi min addu'a Allah ya kawo min Jamal har cikin gidan nan a daidai lokacin da zan fi buƙatar sa, a kuma daidai lokacin da zai fi zama alkhairi a gare ni. Ta ce, insha Allahu Ummi, zan saka ki a cikin addu'ata. Latifa ta ce, mu uku ne fa nan, ni ma ku saka ni cikin addu'ar taku mana. Allah ya mallaka min kyakkyawan saurayi na nan kusa, ya fahimtar da mu juna nan kusa. Idan fa alkhairi ne a gare ni, idan ko akwai sabanin haka ya cire min son sa ya bani wanda zai zama alkhairi a gare ni, kuma ya baku waɗanda za su zama alkhairi a gare ku da ni da ku baki ɗaya. Allah ya amsa mana da yardar Allah. Sannan insha Allahu baki da matsala da hakan, ke ma kin shiga cikin addu'ata. Ummi ta faɗa mata hakan tana murmushi. Suhaima ma murmushin ta yi da cewa ni ma haka. Haka suka kasance cikin hira kamar sun daɗe da sanin juna. Dama kallo ɗaya zaka yi wa Ummi da Salima da Madina ka san wayayyu ne. Daga haka suka yi ɓangaren Ammi, ganin mutane sun fara dawa daga wajen walima alamar an tashi. Suna nan a ɗakin Salima, wacce nan suka fahimci ta ma fi Ummi sakewa da su, don ita ma har labarin kanta kaɗan ta basu. Ita kam bata taɓa soyayya ba. Ke kam zaki rayu cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Suhaima ta faɗa mata hakan a bayyane daidai lokacin da Madina ma ta shigo ɗakin. A nan suka ƙara haɗewa. Gaskiya zama da mutane da yawa yana ƙara wa mutane wayewa, a cewar Suhaima, don zaka ji abubuwa iri-iri. Kowa ya yi farin ciki da dawowar su Madina, musamman iyayensu. Mommy Ramlat ma ta kira Ummi da Suhaima akan sun isa ƙauyen su Suhaima lafiya. Gobe insha Allahu tana tare da su. Anan ta nuna wa Ummi murnar ta na dawowar su. Lokacin da dare yayi, Ammi da kanta ta saka Salima ta kira mata Suhaima. Bayan ta kira ta nan ta gaya mata ta je kicin ta dan dafa wa Nasmar wani abu mai daɗi haka. Suhaima ta ce, me zan dafa masa Ammi? Ta ce, dukkan abin da kika san mai daɗi ne ki masa Suhaima. Ta ce, Ammi, ya Nasmar ya taɓa marina, wallahi ba na fatan ya ƙara marina akan wani abu dan hannuwansa da zafi. Dan Allah ki zo mu je ki yi min irin na ranan nan, na yi masa abin da kike umarta ta, dan na san idan ke ce mai bani umarni ba zan taɓa yi masa shirme ba. Ammi ta yi murmushi da cewa, to shikenan mu je. Sannan a yau zan gaya miki dukkan abincin da ya fi so don ki san da zaman su, tunda na gane kina da ƙwarewa akan girki kuma ya yarda da ki. Duk da dama yanzu idan aka mai da aurensa da matarsa na san ba zai dinga damuna ba, na san wannan dan wani lokaci ne, don haka ki yi haƙuri da yayan naki kin ji? Ya yaba abin da kika yi masa ne ranar, shi yasa yanzu ya ce na saka ki ki yi masa wani abu. Nan farin ciki ya bayyana a gurin Suhaima, ta ji abin da bata yi zato ba. Wani ƙarfin gwiwa ne ya ƙara zuwar mata. Ta ce, Ammi, ki daina bani haƙuri akan abin da zan yi ma ya Nasmar, shi ɗin yayana ne, zan iya yi masa komai, wannan ba wani abu bane. Ta ce, na ko ji daɗin haka, musamman idan kina kyautata masa za ki fi kowa ganin sakewarsa. Ta ce, yanzu ya Nasmar yana sakewa da mutane. Salimar da ta biyo bayan ta ce, sosai ma, ai ina gaya miki idan kika san wane ne ya Nasmar za ki ga kamar ya fi ya Najib sakewa da mutane. Ta ce, tab, ai ko ya Najib yana sakewa da mutane, wallahi yana da kirki sosai, a gani na ba shi da wata matsala. Murmushi suka yi dukkaninsu. Salima ta ci gaba da cewa, Ammi, je kiki huta, ni zan gaya mata dukkan abin da ya Nasmar yake so, na san kin san na san komai akan hakan ko? Dafa kanta Ammi ta yi da cewa, yawwa autata, maza gaya mata komai yanda ya dace, na san ba za ki yi barna ba tunda kin san komai, yarinyar kirki. Murmushi ta yi mata, sai Ammi ta fita. Salima ta zauna kan durowa ta ce, yanzu zan gaya miki abinci kala 10 wanda ya Nasmar yake so. Ke ni fa ina ga dukkan abincin duniyar nan idan kika iya sarrafa shi ya Nasmar yana ci, dan ni ban ga abin da baya ci ba, dan komai idan Ammi ta yi yana cin sa. Kin ga kan mu je makaranta ni da ammin muke dafa masa komai, shi yasa a gidan nan na fi ƴan uwana iya dafa abinci, saboda ni a rayuwata na kasance mai matuƙar ƙaunar girki. Cewa nake idan na yi aure dole mijina ya buɗe min restaurant saboda ƙaunata da son girki. Ammi kuma ta ce min dama tun ina ƴar ƙanƙanuwata nake son girki, kayan wasa na ma duk kayan girki ne. Hakan yasa tasowa ta nake makale da Ammi har na iya komai da ƙarancin shekaruna. Suhaima ta ce, lallai tunaninki yana akan hanya, dan girki wani babban abu ne wanda sai da shi.
Rayuwa take tafiya daidai. Ni ma ina son girki sosai. Na dai iya abincin da na iya, amma a kullum neman ƙari nake akan iyawar. Salima ta ce za ki samu ƙari sosai idan kina tare da Ammi. Yanzu dai bara na gaya miki, na ga lokaci yana tafiya. Nan Salima ta gaya mata irin abincin da yake so har kala 10 a taƙaice. Ta ɗauki ɗaya wanda ta ga za ta iya yin sa a wannan lokacin wanda ba zai bata wahala ba. Fatan doya ta yi masa mai ɗanyen kifi wanda ya ji ganye, gashi bai yi kandas ɗin nan ba, ya yi roma-roma haka. Kana ta yi masa pepper meat wanda ya yi mugun daɗi don samun dama irin na Suhaima, har da haɗa masa fruit salad don yana so sosai a cewar Salima. Bayan ta gama haɗa komai ta fita don kai masa. Salima ta kalli Ammi cikin murmushi ta ce, abin mamaki, duk da ya Nasmar yana cin dukkan abin da na haɗa masa, amma na yi mamakin yadda san bai bi ta kaina ba, ya bi ta kan Suhaima ya ce wai ki saka ta yi masa wani abu. Na yi tunanin daɗewar da na yi ba ma tare da juna zai yi ɗauki na akan hakan. Ummi ta ce Suhaima na da hankali sosai, ina son ki riƙe ta a matsayin ƙawarki, sannan ba wai ɗokin hakan ba ne bai ji akan ki ba, a'a, kila ya bar ki ne dan ganin kina buƙatar hutu. Shiru Salima ta yi dan ita dai ta san yayan nasu idan ya so a yi masa abu baya duba wata gajiyar ka ko ma me kake yi kuma ko me kai, kawai shi idan yana son abu saka ka yake yi ka yi masa. Kila dai Ammi bata gane shi ba ne akan Suhaima. Amma ita a nata fahimtar akwai wani abu tsakaninsa da Suhaima, musamman idan ta tuna shi fa ba girkin kowa yake ci ba. Suhaima ko ganinsa ta yi akan dining ɗin nasa, saɓanin ranar da yake zaune akan kujera, nan ta jera komai a gabansa. Sai da ta gama za ta juya sannan ya kalle ta suka haɗa ido, za ta gaishe shi ya saurin cewa, wallahi idan kika bari son wani ɗa namiji ya wuce maƙogaranki sai na ɓata miki dukkan natsuwarki, sai ya kasance a duk inda kika zauna Nasmar kawai zaki ambata. Cikin shagwaba ta ce, me na yi kuma ya Nasmar? Ya harare ta jin kamar ta fi kowa iya faɗin sunansa. Wato kin ji daɗi kenan ɗazu da abokina ya ce yana son ki ko? Ta ce a'a, ni fa bana son sa, kuma ka tambaye shi ban gaya masa ina son sa ba. Ya ce good, idan kuma yana ce miki sai kin so shi me zai faru? Ta ce babu abin da zai faru dan ba ma zan ce ina son nasa ba, amma kamar abokin naka dai yana so na sosai dan har na fara tunanin. Ai cikin tsawa ya katse ta da cewa ya isa da Allah. Ya kai ƙarshen zancen nasa da ɗaga mata hannu, nan ta yi sauran kawar da fuskar ta gefe tare da kare ta da hannu ɗaya, tunanin mari zai kai mata. Hakan yasa ta yi saurin cewa dan Allah kar ka mare ni, wallahi marinka da zafi. Ganin hakan da ta yi da kuma abin da ta ce sai ya sa shi yin murmushi, ya ce wato kina tsoron mari na ko? Kallonsa ta yi da faɗin eh. Ya ce to idan haka ne ba kya son na dinga marinki, kar ki yi kuskuren son wani ɗa namiji wanda har zai wuce maƙogaranki kamar yadda na gaya miki. Wallahi Suhaimat, idan har kika bari zuciyarki ta so wani, kin san me zan yi? Saurin girgiza masa kai ta yi. Ya ce zan hana Najib ya auri ƙawarki Latifat idan har ya fara santa. Cikin tsoro ta ce me zai sa al'amari na ya shafe ta? Ya ce saboda na san kina santa kuma kina son abin da take so, don haka idan har kina son Latifa ta auri Najib to wallahi sai kin kiyaye min wannan. Shiru ta yi da zuba masa ido, ya galla mata harara da ci gaba da cewa sannan ki ɗauki wayoyin nan, ki ɗauki wacce kwalinta yake a buɗe taki ce, sai ki bawa Latifa ɗaya, sauran ukun kuma ki bawa Salimat ki ce wai gashi in ji ni. Na saka har da ke ne dan kawai ki dinga kira na yayin da zaki yi bacci dan na san lafiyarki, ni kuma zan dinga kiran ki da safe na jiya kika tashi. Sannan dukkan abin da kike so ki yi min magana, dan na ɗaukar wa mahaifinki alƙawari zan dinga kulawa da ke, duk da cewar ga yayar mahaifiyarki nan, amma ban san dalilin da yasa ya ban amanar ki ba. Ina son ki bani haɗin kai dan na kai ƙarshen alƙawarin nan lafiya. Haka nan idan ina buƙatar a dafa min wani abu zan miki magana. Sannan dukkan abin da zaki yi min ki yi min shi a ɓangaren Ammi, ban yarda ki yi min shi a ɓangaren ku ba. Daga ƙarshe saura kuma ki gaya wa Latifa dukkan abin da muka tattauna da ke a yanzu. A ƙwayar idon ki zan gane kin gaya mata ko baki gaya mata ba. Sannan ki san da zaman wannan. In dai a nan gidan za ku yi magana akan abin da na gaya miki ke da ita ina kallon ku, saboda baiwa ta ta musamman ce. Yana zuwa nan ya kalli abincin da ta kawo masa da ido tare da mai da kallon nasa kanta. Nan ta gane mai kallon nasa yake nufi. Nan ta zuba masa komai yanda tunaninta ya bata, tana cewa a ranta sai ka ce wani sarki. Sai da ta gama ya ci gaba da cewa za ki iya tafiya don na sallame ki. Jiki a sanyaye ta ɗauki wayoyin tana cewa mun gode sosai, Allah ya saka maka da alkhairi. Kana ta juya ta fita ta bar falon. To mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda ta ci gaba da kasancewa.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.